Allah ya ce ku ban labari game da ruwan da kuke sha. Ruwa da kuke sha. Allah ya ce ku ban labari. Ruwan da ake sha, malam, inda gwamnati ne take kaiwa har ƙauyuka, wani ƙauyen fada har yanzu ba su fara shan ruwa ba. Aba malam, yanzu don Allah malam, ya kamata mutane su yi wasa da Allah? Ya kamata su yi wasa da addinin Allah? Allah ya ce afara'aitumul ma'a allazi tashrabun. Allah ya ce ku bani labari ruwan da kuke sha. A antum anzaltumuhu minal muzni, ku ne kuke saukar da shi daga girgije, am nahnul munzilun? Allah ce ko mu muke saukarwa. Launa sha'u, Allah ya ce inda mun ga dama, ja'alnahu ujajan, sai mu sanya duk ruwan da za a yi mai tsananin zartsi, falaula tashkurun. Allah ce to tunda muna saukar muku da mai daɗi, Allah ce me yasa ba da ku mana godiya ba? Jama'a mun fahimta? Ka kalli yadda in ka ji kishi ka samu ruwa ka sha, sai ka ji natsuwa ta sauko maka. Wannan ruwan inda ba shi ya za ka yi? Kuma wannan ruwan inda yadda muke zuwa gidan mai mu yi layi mu sayi fetur, haka ake zuwa gidan mai a sayo ruwa, malam, da za ka iya wanki? Da za ka iya wanka? Na sha ma kaɗai da ya buwaye ka. Amma ka dubi girman amfanin ruwa, kasan dai amfanin ruwa ya ninka amfanin fetur ninkin ba ninki, amma da yake Allah yana son mu da rahama, sai ruwan ya fetur ɗin araha. Kai yanzu akwai wadda ya isa ya je ya yi kiwo a ce kuma ruwan a gidan mai za a je a sha a bawa dabbobi? Zai fita? Allah ya ce ku bani labari. Launa sha'u, Allah ya ce inda mun ga dama, ja'alnahu ujajan, sai mu sanya ruwan da kuke amfani da shi ya zama mai zartsi, falaula tashkurun. Allah ce to don me yasa ba za ku dinga mun godiya akan wannan ni'ima da na muku ba? Abin godiya ne ko ba abin godiya ba ne? Abin godiya ne. Malam, in kana bin ni'imomin Allah da ya ni'imtar da kai su, wallahi ka san ko ba kowa za ka rayu. Kuma ko ba kowa wallahi komai zai tafi daidai. In ka samu Allah ka samu komai, in ka rasa Allah ka rasa komai. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Allah ya ce kul ara'aytum, ku bani labari, in asbaha ma'ukum gauran, idan kuka wayi gari ruwan da yake ƙasa duka ya kafe, in an tona rijiya ba ruwa, bohol ba ruwa, kogi ba ruwa, kuma ba ruwan sama. Faman ya'tikum bima'in ma'in. Allah ya ce ku gaya mun wadda za ku je gunsa ya kawo muku ruwa mai gudana wadda za ku yi amfani da shi, akwai shi? Idan damina ta zo aka samu fari, ruwa ya ɗauke, amfani na neman lalacewa, ɗunguma za mu yi mu tafi wajen kwamishinan ruwa? Abin ya fi ƙarfinsa. Allah ya ce to gunwa za ku je in ba ni ba? Yanzu malam, waɗannan dalilai da Allah ke bayarwa, kai bai kamata ka waye ka san kawai Allah shine abin riƙewa ba? Duk wani dalili na rayuwarka da ingantar rayuwarka, wallahi za ka ga Allah bai bar hannun wani a ciki. Shi yake gudanar da kai, shi yake gudanar da kai, shi yake renonka, shi ya rayar da kai, shi yake wadata ka, shi yake tsare lafiyarka, shi yake baka duk abin da rayuwarka take buƙata. Ka duba wannan oxygen da muke amfani da shi muke sheka. A ce maka shi ma daga Abuja ake kasa na kowane jiha, in an zo a karkasa kowa a gida-gida a bashi nashi, da mutum ɗaya ne zai kwashe na gari gaba ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne? Mutum ɗaya ne zai sace naku. Ai kun san da numfashi, wannan iskan da ake sheƙa, ita ma idan da kasafinta ake, da su sace ta sama da yadda suke satan kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? To.
Amma mutum na ganinka kana cikin talaucinka sai ya mutu ya barka, saboda ba yadda za a yi saci kwanakinka. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu akwai wadda zai maka wani abu koma bayan Allah? Babu. Malam, ka gane irin waɗannan ayoyi da saƙon da suke ɗauke da shi, zaka ji zuciyarka ta sake, zaka ji Allah ya ishe ka, zaka ji Allah ya ishe ka. Allah ya ce wa haza milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan. Allah ce kuma dukkan su biyu waɗannan tekuna, da mai daɗin da mai zartsin, ta'kuluna lahman tariya, Allah ce kuna kama sabon nama a ciki ku ci ku yi amfani da shi. Me kenan? Eh, Allah ce ba bushashe ba ne, sabo ne shi. Eh, ba a fridge aka sa shi ba. Eh, Allah ce ta'kuluna lahman tariyan. Ka dubi yadda Allah ya tsara abubuwa. Ruwan teku zaka ji shi da zartsi, ruwan gishiri ne. Ruwan kogi zaka ji shi daɗi, ruwan kora daɗi, ruwan sama shi kuma ya fi shi daɗi. Har yanzu yadda aka ci gaba a duniya a harkar technology, kasan har yanzu da ruwan Allah ake aiki. Haka ne. Wa min kullin, Allah ya ce kuma kowane ɗaya daga cikin waɗannan tekuna guda biyu, ta'kuluna lahaman tariyan, Allah ya ce kuna kama nama sabo ku ci, wa tastakrijuna hilyatan, sannan kuna fitar da lu'ulu'u da murjani a cikin tekun. Allah ya ce wanda za ku yi kwalliya da su. A can Rahaban ya ce marajal baharaini yaltaqiyan.
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ فبأي آلاء ربكما
Allah, kamar mun bari a yi ta kira an kawai. Marajal baharaini yaltaqiyan, Allah shi yake kwala yake gudanar da kuna guda biyu, wannan daban wannan daban, baina kuma barzakun, tsakaninsu sai ya sa shamaki, ruwan wannan ba shiga wannan, wannan ba shiga wannan. Kogi ne, amma wannan gefen kan ruwan ko a kofi ka ɗebo wannan ka zuba, ka je ka ɗebo ɗayan ka zuba, za ka ga wannan gefen. Allah ce shamaki nasa ba da su taɓa haɗuwa ba, in ji wanda ya iya raba teku biyu, ruwan gefen nan baya shiga gefen nan, me ba zai iya yi ba? Marajal bahrain yaltaqiyan, Allah ce tekuna guda biyu ne suna tafiya tare, bainahuma barzakun, amma tsakaninsu akwai shamaki, la yabghiyan, Allah ce ba sa cakuduwa, wannan bayi shiga cikin wannan. In ka kalle su zaka ga wannan gefen kalansa daban, wannan gefen haskensa daban. Allah ce wannan ba zai garwayu da wannan ba, wannan ba zai garwayu da wannan ba. Yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan, Allah ya ce kuma lu'lu'u da murjani suna fita daga ciki, ma'ana ana fito da lu'lu'u da ma'adinai a cikin waɗannan tekun. Allah ya ce domin arziki da kayan ajiye wa mutane a cikin ruwan in ba Allah ba. Ma barzakun la yabghiya min kun ta'kuluna lahaman tariya wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha. Allah ya ce kuma kuna fito da kayan ado wadda za ku yi kwalliya da su daga cikin waɗannan tekunan. Jama'a mun fahimta? Ruwan na kogi daɗinsa daban, na teku daɗinsa daban, amma kifin na teku da na kogin daɗinsu ɗaya. Ba ce wannan tun da yana wannan gefen to shi ba zai ciwu ba. Allah ya ce yadda za a ci na ɓangaren mai daɗin, haka kuma ɓangaren mai zartsi. Eh. Allah ya ce wa taral fulka fihi mawakira, haka zaka ga jirgin ruwa yana tsaga cikin tekun nan yana gudu, litabtagu min fadlihi. Allah ya ce na ba da wannan daman ne Jiragen ruwa su dinga gudana a cikin teku, litabtagu min fadlihi, don ku dinga nema daga falalan Allah. Wani sana'ar san kenan, su masinci ne, kamun kifi, kamun kifi sana'arsa kenan. Shi ma haka ya gada a wajen iyayensa, ƴaƴansa ma sana'arsu kenan. In sun kama kifin sun sayar, suna raba kuɗin da Allah ne. Litabtagu min fadlihi, Allah ce domin ku nema daga falalar Allah. Waɗansu aikinsu masunta ne, waɗansu tafiye-tafiye, duk kayan da za a ɗauka mafi nauyi a cikin jiragen ruwa ake ɗaukansu. Allah ce don ku ci, Allah ce muku da wannan. Wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام. إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Aw yubiquhunna.
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Wa min ayatihi, Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah, abin da maka Allah Allah ne, Allah shi kadai ne, shi kadai ya cancanta bautawa, ba shi da abokin tarayya. Allah ya ce aljawar, jiragen ruwa, fil kal a'lam. Allah ya ce kaga jirgi kamar wani jirgi ne guda ɗaya, shi ana mai lodi kuma ba zai nutse ba. Wa min ayatihi, Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah aljawari fil bahr, jiragen ruwa da suke gudana a cikin tekuna, kal alam, Allah ya ce kai ka ce duwatsu ne. In ya yuskinin riha, sai ya tsaida sai an yi lodi, an ɗebi fasinja, an shiga tsakiyar teku, Allah ce sai ya tsaye da iska, ba shi yake kaɗa shi fa yazlalna rawakida ala zahari. Allah ce jirgin sai ya tsaya a sandare akan ruwan, bai isa yayi gaba ba, bai isa yayi baya ba, kai kuma baka isa ka fita ka yi iyo ka ce za ka haye ba. Zai iya ko ba zai iya ba? Fa yazlalna rawakida ala zahrihi inna fi dhalika la'ayatan la'ayatin likulli sabarin shakur. Allah ya ce a cikin wannan ikon Allah akwai ayoyi ababan ɗaukan izna ga mutanen da suke da haƙuri da kuma gode ma Allah. Akwai abu ɗaukan izna. Aw yubiquhunna, in Allah ya ga dama kuma sai ya nutsar da su. An sha nitsewa ko ba sha nitsewa? In ya sha ko au yubiquhunna bima kasabu, Allah ya ce ko ya nutsar da su saboda laifuffukan fasinjojin. Wani ka same shi a cikin jirgin yana tare da karu, wani ma da kwalban giyansa. E wata ran muna jirgin sama, irin masu ɗan raba ruwa da su lemo da sauransu, sai na kusa da ni ya ce, malam, kaga abin da yarinyan can take ba ma wancan mutumin fa giya ne. Na ce giya? E, muna kafa kusan 30,000 da wani abu. Irin wannan tashin shine zaka ga jirgin sai an nuna makana yana ta ina ne, ana gayi can. Na ce yanzu a nan take ba. Da ta zo na tambaye ta, na ce mata wannan me ne? Ta ce mai white wine ne. Na ce mata ai wine ba wani white. White wine muna sama. To haka ne Allah ce au yubiquhunna bima kasabu. In Allah ya ga dama sai ya nutsar da ruwan da jirgin a cikin ruwa saboda laifuffukan waɗanda suke cikin jirgin. Sai ce wa ya'fu an kathir. Allah ya ce amma Allah na afuwa akan laifuffuka da yawa. Yana kau da kai akan abubuwa da yawa da mutane suke. Kai in ba tsiya ba ka hau jirgin sama ka tafi kololo can ka je ana shan giya. Ai kun kai kanku. Ai kun kai kanku. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa taral fulka fihi mawakira, zaka ga jiragen ruwa a cikin teku, Allah ce suna tsaga shi suna tafiya, litabtagu min fadlihi, domin ku nema daga falalan Allah, wala allakum tashkurun, domin ku yi godiya ma Allah. Kun ji dai abin da Allah ke buƙata a gunmu akan waɗannan ni'imomi shine godiya. To sai Allah ya ce
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Allahu akbar.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Allahu akbar.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allah ya sake cewa laila fin nahari, Allah shi yake shigar da dare cikin wuni, wa yulijun nahara fil laili, kuma yake shigar da wuni cikin dare, sai kaga wannan yayi tsayi yafi wancan. Yulijul laila fin nahari, Allah na da shi na shigar da dare cikin wuni, sai kaga wunin yayi tsayi, daren yayi kaɗan. Wa yulijun nahara fil layl, kuma yana shigar da wuni cikin dare, sai kaga wunin yayi tsayi yafi dare yawa. Jama'a, mun fahimta? Akwai wanda zai iya haka bayan Allah? Wa sakkara shamsa wal qamar, kuma Allah shi ya hore mana rana, shi ya hore mana wata. Nan ma akwai wanda zai iya wani abu bayan sa? Yana daga cikin darasin da ya kamata mu ɗauka babba a Suratul Fatir shine tsabar ikon Allah da ke bayyanar da kaɗaitakar Allah. Duk abin da za ka rayu da shi, in ka sa shi a skeli, sai ka ga ba hannun wani a kai. In kuma kana so ka gane sauƙin lissafin, in har akwai wani da zai faɗo maka, to ka auna wani da yake wata ƙasa wadda yake da irin ni'imar da kake da ita, kuma shi bai samu irin damar da kake ganin ita ka samu ta baka wannan abun ba. Jama'a, mun fahimta? Ganan motocin nan kana ganin su a jere, wani ma'aikacin gwamnati ne, wani ɗan kasuwa ne, wani manomi ne ya saya, wani mai ƙira ne ya saya, kowa da hanyarsa. Hanya ɗaya ake bi a sayi mota? Saboda Allah ya nuna maka ka ɗauka aikin da kake yi shi yake ba da mota, ga wani baya irin aikin kan shi ma na da mota. Ba magana kare? Haka ne, haka ne. Ka san wane ne Ubangijinka, ka san wane ne Ubangijinka, ka san wane ne Ubangijinka. Yulijul laila fin nahari, Allah shi ke shigar da dare cikin wuni, wa yulijul nahara fil laili, shi ke cikin dare. Shi ya ba da wannan tsari. Wannan tsari guda biyu inda za su kau, duniya za ta zauna lafiya? Qul ara'aytum in Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah.
جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Wa min rahmatihi.
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan yawmil qiyamah. Allah ce ku bani labari inda Allah zai sanya muku dare tutur har ranar alkiyama. Mun yi karatu mun tashi, an sha ruwa, dare. Awa 24 ya kewayo, dare. Awa 48 ya kewayo, dare. Sati dare, wata dare, shekara dare, shekara 5, 10 dare. Man ilahun gairun lahi ya atikum bidiya. Allah ce ku gaya mun waye bayan Allah za ku je wajensu ya wayar muku da gari? Akwai? Afala tasma'un? Allah ce to me yasa an gaya muku ba ku ji? Qul, Allah ya ce ka faɗa, ara'aytum, ku bani labari, in Allahu alaikumul laila sarmadan ila yawmil qiyama,